Turƙashi, an samu wacce ta gagari mutane a cikin al'umma, haka zalika an samu wacce ta gagari hukuma a cikin al'umma. Murja Ibrahim Kunya, shahararriyar 'yar TikTok wacce aka sha gwagwarmaya da ita, haka zalika ta sha faɗi tashi a dangane da sabgar tata ta TikTok ta yau da kullum. Wacce a yanzu haka shari'ar ta na kotu, wacce aka yi wa ɗaurin talala a dangane da irin abubuwan da take aikatawa. Lallai babu shakka wani al'amari ya sake tasowa wanda yake da ba da mamaki ƙwarai da gaske, yayin da 'yan kwanakin nan muka hango bidiyoyin Murja suna trending. A farko-farkon fara trending bidiyoyin Murja, mutane da dama sun fara yi mata magana haɗe da nuna mata kuskurenta akan cewa akan irin haka ne fa aka kama ki, to yana da kyau a ce kin kiyaye. Yayin da ita Murjar har ta mai da raddi a kansu, take ganin da cewa maƙiyanta ne ba sa son ɗaukakar ta, shi yasa suke so ta koma ta kwanta. Yayin da ta koma ta kwanta, wace uwa aka tsinana mata ko kuma wace gwamnati ce ta bata wata gudunmuwa akan irin sana'ar da take yi ta daina? Wanda kuma ta tabbatarwa da duniya cewa ita TikTok ne yake bata kuɗi, don haka a nan ne za ta je ta ci gaba da abin da take yi. Idan kuma aka hana ta kasuwanci aka zaunar da ita, to lallai babu shakka bata ga abin da za ta je ta yi domin ta samu kuɗi ba. Wannan su ne maganganun Murja Ibrahim Kunyan a lokacin. Sai dai kuma da yake an ce idan dai har kana yin abu wanda ba daidai ba, to lallai fa kowa zai iya tsoma bakinsa akan gaya ma gaskiya, ko da a ce mai a shi kansa duwawu da kashi ne. Sai dai kuma a daidai wannan lokaci ya bambanta da ita wanda ya mata maganar, wanda ya kasance lauyan Murjan ne a zaman kotun da aka gabatar, wanda kuma a nan gaba ma shine lauyan nata wanda zai ci gaba da kare ta. Yayin da aka ga wannan al'amari ya ta'azzara, sai aka nemi a tattauna da lauyan Murjan don jin me wani irin hukunci ma kotu ta yanke mata ne, saboda an san da cewa ga akan abin da aka ɗaure ta, haka zalika abubuwan da take yi ma yanzu suna nema su fi na kan abin da aka ɗaure ta, wanda ya bayyana wa duniya kamar haka. Lallai babu shakka ita dai Murja Ibrahim Kunya an kawo ta ne da laifin cewa tana yin maganganu iri-iri wanda ba ta sa wa bakinta linzami, haka zalika ba ta tsayawa ta bambance mai kyau da mara kyau, wanda kuma har take yin shigaguna irin wanda ta ga dama, wanda kuma ya sha bamban da shi kansa ka'idar addinin Musulunci. Wanda wannan abubuwa su ne makasudin da ya sa aka kawo Murja gaban kotu, wanda kuma kotu ta yanke mata hukunci kamar haka da cewa a yanzu dai haka ba a gama shari'ar ta ba, amma kuma an mata ɗaurin talala ne, an ba da belin ta. Ma'ana ta ce da ita kada ta ci gaba da yin shigoguna irin na batsa, ka kuma ta ci gaba da yin bidiyoyi, duk wani abu na bidiyo ta ajiye shi. Ma'ana dai duk abin da ya shafi TikTok, Instagram da sauran abubuwa da yau inda ake ɗora bidiyo, to fa lallai dole ne sai ta rufe shi, inda har ba chatin za ta yi na zumunci ba. Wannan kaɗai shine kotu ta yanke mata akan za ta yi. Wannan al'amari shine abin da lauyanta ya bayyana. Daga bisani dai Murja da maganar ta koma kunnenta ta karyata lauyan nata, wanda a yanzu haka kuma Murjar ta je ta ci gaba da yin bidiyoyin da ta ga dama, wanda yanzu haka ma muna ganin abin ya ci tura. Lalle babu shakka Murja Ibrahim Kunya ba ta da lokacin da za ta shiryu, kuma babu wani wanda ya ƙara magana akan Murjar, sai dai kawai in ta yi jama'a sai dariya. To masu mu ne da kullun, shin ku me za ku iya bayyana mana akan Murja Ibrahim 'yar Kunya? Muna jiran ra'ayoyinku ta comment section.